اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa, barka mun sake saduwa a daidai wannan lokaci a wannan halka tamu da muke yi a cikin wannan kwanaki guda 10 na wannan wata mai albarka na Zulhajji, farkon Zulhajji, wanda suke ɗauke da alkhairai da albarka a cikin wannan kwanaki da muke ciki masu albarka. A cikin wannan kwanaki ma da yau Arfa, wanda mun ta bayani a kanta a baya, amma ta kunshe da wasu ibadodi da kuma abubuwan khasa'is wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance mana, kamar da Ibn Rajab al-Hanbali ya faɗa a cikin littafin sa Lataiful Ma'arif, cewa akwai alkhairai da yawa a cikin wannan kwanaki da muke cikin su masu albarka. Daga cikin abin da za mu sani a cikin yau Arfa shine rana ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya cika addininsa kuma ya cika ni'imarsa a cikinta, saboda faɗin Allah ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. A yau ne na cika muku addinin ku da kuma ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mu bayi, sannan ya yarje mana kuma addinin musulunci ya zama shine addini a gare mu. A wannan dai rana ta Arfa Allah ta'ala da kansa ya tabbatar da wani ni'ima din. Daga cikinsu kuma ita ce rana ta Idi ta musulmai. Ranar Arfa idi ce ta musulmai wanda kafirai ba sa tarayya da mu a cikin wannan rana mai albarka. Da haka wannan musulmai su suke da wannan tagomashi da Allah subhanahu wa ta'ala ya tana da mana a cikin wannan rana mai albarka na ganin alkhairin da ke cikinta. Hakanan a cikin wannan rana mai albarka ta da mawqif da musulmi suke ɗauke da wannan mawqifin a cikin wannan rana mai albarka, saboda idin su ce da tsaya su kadai, babu mai tarayya da su a cikin wannan farin ciki a wannan rana ta idi. Ko da ku kaga kafiri ya taya ka sa fararen kaya ko ya maka hafi sallah, baya daga cikin masu jin daɗin abin da kai kake ji na wannan farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala yake maimaita mana shi a duk shekara a cikin wannan rana ta Arfa. Hakanan a cikin wannan rana ta idi da Arfa, Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ma mutum da su je Arfa yin azumi ba, wanda suke gidajensu Najeriya ne, Kwatano ne, Togo ne, Nijar da sauran anha'il alam, duk an shar'anta musu yin azumi. Wanda bai samu dama zuwa aikin hajji ba, to yana iya yin azumi a ranar Arfa domin neman lada da kuma wannan tagomashi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin wannan rana na kankara zunubi da za a yi maka na shekara 2 ga wanda ya azumi a ranar Arfa. Ga wanda yake da wayo shine wanda zai ƙoƙari ya ga cewa ya yi azumi a wannan rana. Mata, ya subhanallah, wanda ba sa iya yin azumi za su yi ibada irin ta hailala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da istighfari da karanta alqur'ani da bakinsu, kamar yadda galibin mazhabin ta Malikiya tafi, wanda kuma yake ganin zai bi wata mazhaba za ta iya ɗauka alqur'ani a karanta, a yi ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana istighfari, ana hailala, ana tasbihi da tahmidi. Duk wannan ranar tare da niyyar da Allah ta'ala ya bata lafiya, ba cikin rashin lafiya take bayan na mata, da ta azumci wannan rana domin samun alfarmar kankarar zunubi na shekara 2 a jere, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Sannan ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala ya yi rantsuwa da wannan kwanaki na 10 na wannan wata, ya ce wal fajri wa layalin ashir wa shaf'i wal watr. Allah ya rantsuwa da su, kamar da wasu malamai suka ce goman Allah ya rantse da su, sa'an ya sake rantsuwa kuma kan ranar 9 ga wata da kuma ranar 10 ga wata, shine ash-shaf'i wal watr. Amma Allah ya fara gabatar da wutar din, shine ranar Arfa 9 ga wata, sa'an ya rantse kuma da ranar 10 ga wata, ash-shaf'i wal watr. Allah ta'ala ya rantse da su saboda girman wannan kwanaki. Sannan Allah ta'ala ya rantsuwa da ash-shahidun wa mashhud. Ash-shahid da mashhud su ne a ranar Idi da kuma ranar Juma'a, wanda gaba ɗaya kuma suna haɗuwa cikin wannan kwanaki guda 10 da muke cikin su. Duka wannan kwanaki guda 10 sai an samu Juma'a sau biyu ta maimaitu, sa'annan kuma a samu ranar Idi da kuma ranar Arfa. To idan Allah ta'ala kuma ya maka gamdakatar, sai ya haɗa maka Idi da Juma'a duka a rana ɗaya, sai zama ash-shahid wa mashhud sun haɗa rana ɗaya.
A madadin su zama cewa su biyu a cikin wannan rana, sai zama Allah ya haɗa maka su, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah mai wannan ta goma shi din ya haɗa mai da azumin da ranar Arfa din da ranar Juma'a sa suka haɗu gaba ɗaya a rana ɗaya. To idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da wannan dama, fa alhamdulillah ala hada. In kuma Allah bai bayar ba, to duka dai alkhairin yana cikin kwanakin guda 10, ashahidin wa mashhud su ma sun shiga cikin su. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan kwanaki masu albarka daga cikin falalarsu su ne afdal ayyam, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yau mai Arafa. Yace mafi girman kwanaki da alkhairi su ne ranar Arfa. Wannan ranar Arfa din rana ce da Allah ta'ala yake sanya ta da ba ta maimaituwa sai su ɗaya a cikin shekara. Me yasa muke ta ganin girman wannan kwanaki? Saboda ranar Arfa, kamar yadda zuwa hadisin Anas ibn Malik, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce yau mai Arafa bi 10,000 yawmin. Ita ranar Arfa tana daidai da 10,000, kwanaki 10,000 ne. Ma'ana yin ibada a cikin ranar Arfa daidai yake da ka yi ibada a kwanaki 10,000 na rayuwarka. 10,000 yawmin, kwanaki 10,000 na rayuwarka. Waɗansu ma suka ce cewa a wa'annan ma kwanakin 10,000 ɗin ba su kai falalar ranar Arfa ɗin ba. Hakanan waɗansu malami ma suka ce duk wanda ya azumi a ranar Arfa, to Allah ta'ala zai ba shi lada kamar ya yi azumi kwana 1000 ne. Kwana 1000 za a baka lada cewa kamar ka yi azumi a rana a kwana 1000, alfai yauman, kamar wanda ya azumin kwana 1000 za a baka lada. Kun ga kenan alkhairi da yawa ne a cikin wannan kwanaki masu albarka. Allah ta'ala ma gamdakatar idatar da kai cewa kayi ibada a cikinsu. Ranar Arfa kai azumi idan kana gida, wanda yake aikin hajji kuma ya je ya tsayi arfansa, shi ba zai azumi ba. Wanda kuma yake a Najeriya ko a wata ƙasa ya azuminsa, ko kuma mutum yake Arfa ya je ya tsayi Arfa, amma shi babu azumi a kansa. Duk wannan muka duba za mu ga rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ga bayi da ta gomashinsa da yake nema ya ba wa bayansa, ga wanda suka yarda da cewa za su bi abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗansu malamai na cewa ma duk wanda ya azumin Arfa, azumin Arfa daidai ke da azumin shekara 2 a jere. Ma'ana ka yi azumin shekara 2 ba tare da ka huta ba, to wannan daidai ke da azumin Arfa na rana ɗaya. Allah ta'ala zai baka lada kwatankwacin wannan, kamar yadda malamai suka bayyana. Haka na ranar Arfa Allah ta'ala na gafarta zunubai ne a cikinta, sannan ya yi afuwa da waɗanda ya ga dama a cikin bayansa, ya yanta kuma wanda yake so daga wuta. Sannan kuma a rana ne Allah ta'ala da kansa yake yi nuna mala'iku abin da yake da shi na ƙudura da ƙarfi, da cewa waɗannan suwaye suka taru. Sai Allah ta'ala ya tambayi mala'ikunsa, kamar yadda zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu bihi fihi abidan min an-nar min yawmi Arafa. Babu wata rana da Allah subhanahu wa ta'ala yake yanta yawan bayansa daga wuta zuwa aljanna irin ranar Arfa. A wannan ranar ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu la yadunu summa yubahi bihim al mala'ika fa yaqulu ma arada haula. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah da kansa yake saukowa ya kusanto zuwa ga bayansa, sai ya dinga yin mubaha ga waɗannan mala'ikun nasa. Ma'ana yana alfahari ga mala'ikun su cewa waɗannan mai suke nema ne. Sai mala'iku su ya Allah suna neman rahamar ka ne. Allah ta'ala ce sun taɓa ganin aljanna ta ce ba su taɓa gani ba ya Allah. Me suke tsoro? Ce Allah suna tsoron azabar ka. Sun taɓa ganin wuta ta azaba ta ce Allah ba su taɓa gani ba. Amma tsoratar da su da aka yi daga wannan wuta ne suke tsoro su samu kawunansu a ciki. Allah ta'ala da kansa ya ce a gaya musu duk na gafarta musu, a gaya mu bayi na gafarta musu, na yi musu rahama. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allah yubahi bi ahli al-arafat yaqulu unzuru ila ibadi sha'san ghubran. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah ta'ala yana cewa ya ku malaiku kalli bayina sun zo mini suna masu ƙura, duka sun yi butu-butu da ƙura. Duk me suke nema? Rahmar Allah subhanahu wa ta'ala suke nema. Ya zo a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allah ta'ala yubahi mala'ikatahu ashiyata Arafa bi ahli Arafa fa yaqulu unzuru ila ibadi atawni shu'san ghubran. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah na yin mubaha, ma'ana yana yin alfahari ga mala'iku akan bayansa a washe garin Arfa. Zai gaya musu cewa kalli bayina sun zo sun yi fitu-fitu da ƙura, gashin su duk ya ci kwikwiye, saboda me?
Saboda wannan ibada ta aikin hajji da suka zo. Da haka Allah ta'ala ce duk na gafarta musu. Haka ya zo a hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min yawmin afdalu inda Allah min yawmi Arafa. Babu wata rana tafi falala a wajen Allah irin ranar Arafa. Saboda me? Sai ce yanzilullahu tabaraka wa ta'ala ila sama'i dunya fa yubahi bi ahli al-ardi ahli sama. Allah ta'ala ya sauko zuwa ga wannan duniya ta sama, yayi alfahari ga mala'ikun da suke sama saboda waɗannan na ƙasa ɗin, ma'ana saboda bayansa da suke ƙasa, yayi ma mala'ikun sama alfahari da cewa unzuru ila ibadi sha'san ghubran dahina ja'u min kulli fajjin amiq yarjuna rahmati wa lam yaraw azabi falam yura aktharu atiqan min an-nari min yawmi Arafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan rana ce Allah ta'ala ya ce mala'ikunsa ku kalli duba zuwa ga bayina, sun zo mini suna masu gizo da kura, suna masu neman yadda ta, sun zo ne daga kowane irin rango da saƙo, suna masu tafiya kan dabbobinsu da masu tafiya a ƙafafunsu da masu tafiya a kan ruwa ne, duk sun zo mini suna masu neman yadda ta. Allah ta'ala ce suna kwaɗayin rahamata kuma suna tsoron azabata, ba su kuma taɓa ganin azabata ba. Don haka a gaya musu cewa a yau ne nake yanta mafi yawa daga cikin bayina a ranar Arfa. Allah subhanahu wa ta'ala yake yanta bayinsa daga wuta zuwa aljanna. Ibn Manda a cikin littafinsa Kitabut Tauhid yana cewa a lafazinsa idza kana yawm Arafa yanzilu Allahu ila as-sama'i ad-dunya fayubahi bihim al-mala'ika fayaqulu unzuru ila ibadi atawni shu'san ghubran min kulli fajjin amiq ashhadukum anni qad ghafartu lahum fataqulu al-mala'ika ya rab fulan murhiqun fayaqulu qad ghafartu lahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar Arfa Allah ta'ala zai ce wa bayinsa mala'iku ku kalli zuwa ga bayina, sun zo mini suna masu gizo da ƙura, sun zo mini gaba ɗayansu suna cikin ƙura da cikin ma'ana gajiya da wahala na aiki. Allah ta'ala ce duk na gafarta musu. Sai ya ce ya Allah akwai wani fa a cikinsu. Allah ce ku gaya masu, ma'ana a faɗi irin zunubinsa. Allah ta'ala ce ku gaya masu dukkan na gafarta musu, ina shaida muku da cewa na gafarta ma bayina. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya ce fama min yawmin aktharu atiqa min nar min yawmi Arafa. Babu wata rana da Allah subhanahu wa ta'ala ke yawan gafarta mu bayansa yake yanta su daga wuta zuwa aljanna irin ranar Arafa. Muna fata Allah ta'ala ya yanta mu daga wuta zuwa aljanna, ya sanya wannan kwanaki masu albarka zama alkhairi da gafarar zunubai a gare mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.